Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda ke mallaki ne ga Cibado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Fadila na faɗin, "Yawa yaya, gara da ka zo da kanka, tun ɗazun nake fama da mom ta ci abinci amma taki sai faman kuka take yi." Fadila ta faɗa hakan yayin da take saukowa daga saman stairs. Zaro manyan idanunsa ya ce, "Kina nufin tun tea ɗin safe ne kawai a cikinta?" "Sure yaya," Fadila ta faɗi hakan yayin da take ƙarasa saukowa. Miƙewa yayi da sauri ya isa dining area, ya buɗe manya-manyan warmers ɗin da ke jere akan dining ɗin, ya fara ƙoƙarin zuba mata abinci. White rice ce da stew wadda ta ji uban naman kaji. A nutse ya fara zuba abincin har ya kammala. Sannan ya dawo falon ya zauna daga gefenta ɗauke da plate ɗin abincin a hannunsa. A hankali cikin nutsuwa ya fara juya abincin tare da ɗebo abincin ya fara bata, ya fara ba mom ɗin. Da farko ƙin karɓa ta yi tare da kafe shi da idanunta waɗanda suka cika da ƙwalla. Girgiza mata kai yayi alamar ta buɗe bakinta ta karɓi abincin. Ba shiri ta fara karɓa duk da cewa zuciyarta ba a natse take ba. Kallon Fadila yayi wadda ke satar kallon sa ya ce, "Please Fadila, go and bring water for me." Juyawa ta yi jiki a saliɓe ta je ta ɗauko masa sassanyen bottle water da kuma cup ta kawo masa. Tsiyaye ruwan ya yi a cup ɗin ya miƙa mata ta karɓa ta sha. A haka dai har mom ta cinye abincin tas, sannan ya tattara kwanukan ya kai kicin. Hira suka ɗan taɓa da mom ɗin duk da ta ƙi yarda ta saki jikinta da shi, har ya miƙe ya bar falon zuwa part ɗinsa tana bin sa da kallo. Ko da ya koma part ɗin nasa ma kasa zaune balle tsaye saboda yanda maganar Ummi take masa yawo a tsakiyar zuciyarsa. Haka kuma wani ɓangare na zuciyarsa yake ayyana masa wani abu a game da Modibo. Miƙewa yayi da sauri ya ɗauki ɗaya daga cikin tarin mukullin motocin da ke zube a kan tebul ɗin glass ɗin da ke tsakiyar falon ya fice. Yana fita, mota ya ɗauka tare da danna mata key ya bar harabar gidan, zuciyarsa na wani irin beating a hankali. Wani iri yake ji a jikinsa duk a sakamakon tunanin Modibo da ke bin duk wata gaɓar jini da curin tsokar da ke gudana a cikin jikinsa. Bugu da ƙari kuma wani ɓangaren na zuciyarsa a kaso mafi yawa ya fi ta'allaka ne ga Rabi'atunsa, wadda a yanzu ta gama mamaye duk wata kusurwa da ke cikin zuciyarsa lungu da saƙo. Tabbas kam a yanzu ya gama yarda da cewar ya faɗa a cikin zazzafar soyayya wadda abu ne mawuyaci ya iya jurar wani abu mai girma ta sanadin haka. Driving ɗinsa kawai yake yi very gently, but sai dai duk wata nutsuwarsa sam baya tare da shi. Jifa-jifa yakan mai da wani kaso daga cikin nutsuwarsa a kan titi don gudun afkuwar wani abu mara daɗi. Ɗan siririn tsaki ya ja tare da kai hannunsa jikin rediyon da ke manne a jikin motar ya kunna waƙar mutuniyarsa Celine Dion cikin waƙarta mai taken "I'm Yours, Only You. I'm Yours, Only You." Yanayin sanyin muryar mawaƙiyar ne tare da amon da ke fita a muryarta ya haɗe da sanyin AC ɗin da ke busa ko'ina na motar. Hakan ne ya sanadiyar saukarwa da Muzaffar wata irin kasala mai cike da tsantsakewa game da begen abin ƙaunarsa. Lallai soyayya da yake mata zazzafa ce wadda baya jin zai iya jure ta ko da kaɗan ne. Yanayin da yake ciki a yanzu baƙo ne a gare shi, domin shi ɗin baƙo ne kuma sabon shiga al'amari irin wannan wanda ya danganci gamayyar zuciyoyi biyu. A haka ya ta saƙa da warwara har ya kai babban filin jirgin na harkar abin da ya danganci sufuri da ke cikin babban birnin tarayya Abuja.
Bai wani ɓata lokaci ba ya yi booking flight from Abuja to Taraba a cikin jerin wanda zai tashi gobe da misalin ƙarfe 6 na safe. Sannan ya kama hanyar komawa gida. Ko da ya dawo gida, da wani irin ciwon kai ya shigo saboda yawan tunanin da yake matsawa kansa da shi, duk a dalilin rashin sabo akan baƙon al'amarin da ya samu kansa a ciki, wanda umminsa ta bashi tabbacin cewar ya faɗa a soyayyar Fulani girl ɗin ne, wanda shi sam bai yi noticing hakan ba ko kaɗan a tare da shi. Direct part ɗinsa ya nufa, yana jin wani irin abu na nukurkusarsa a cikin kowace jijiyar jinin da ke maƙale a cikin tsokar jikinsa. Zubewa ya yi akan ɗaya daga cikin hamshaƙan kujerun da ke falon nasa tare da lumshe manyan idanunsa da suka fara canza launi sabida ciwon kan da ke addabarsa. Gyara kwanciyarsa ya ba tare da ya damu da ya cire murɗaɗɗen takalmin fatar da ke saƙale cikin kyakkyawar fatarsa ma'abociyar haske gami da limsassun gashi ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske tare da laso red lips ɗinsa da suka fara ɗan bushewa kaɗan. Duk da irin ciwon da kansa ke yi masa, sam hakan bai hana shi sakin wani ƙayataccen murmushi ba wanda yake ɗauke da abubuwa da dama a cikinsa. A hankali ya buɗe bakinsa cikin husky voice ɗinsa ya ce, "I'm coming for you, baby," ya faɗa tare da datse lips ɗinsa da fararen haƙoransa. Ko da ya je yin dinner a babban falon, ya tarar da gaba ɗaya ahalin gidan suna kallon ƙofar da alamar shigowarsa kawai ake jira. Dan turo cute red lips ɗinsa ya yi gaba kaɗan ba tare da ya ce da kowa ƙala ba, ya ja kujerar da ya saba zama wadda take dab da ta Abi, ya wani haɗe rai duk dan kar wani ya samu zarafin tambayarsa daga inda yake. Ya ba su suna aikin jiransa. Murmushi kawai Abi ya yi tare da girgiza kai, a ransa ya ce, "Muzaffar kenan ɗan basaja." Sannan ya fara cin abincinsa ba tare da ya tofa akan abin da Muzaffar ɗin ke gudun a ce ɗin ba. Ummi kuwa kasa cin abincin ta yi, sai faman juya cokalin da ke hannunta take yi. A zahiri so take ta tambaye shi damuwarsa, amma kuma tana jin nauyin yin hakan a gaban Saratu. Ko babu komai ai ta bata dama. Ko babu komai ai ta bata dama akan Muzaffar ɗin, ko don darajar rainansa da ta yi mata. Mom kuwa wadda ta kafe shi da idanu tun shigowarsa, kamar daga sama Ummi ta tsinkayi muryar mom ɗin tana faɗin, "Son, where are you coming from?" Kamar zai yi kuka ya ɗan shafi kwantaccen sajen da yi wa fuskarsa ado baki wuluk da shi. Sai faman shining yake yi ya ce, "Na je hira ne, mom." Zaro idanu mom ta yi tare da kafe shi da idanunta ta ce, "Hira dai kace ko?" Murmushi ya yi marar sauti ya ce, "Sure, mom. Idan ban fara zuwa hira yanzu ba, zuwa wani lokaci zan fara zuwa?" Da kuwa mom ta yi masa ta ce, "Lokacin da ka koyi kunya don gidanku." Dariya gaba ɗaya falon aka yi, sannan Zainab ta kalle shi ta ce, "Yaya, wace mai sa'a ce wannan har ta sa ka fara santa ba tare da ka yi shawara da ni ba?" Wani shegen kallo ya watsa mata ba tare da ya ce komai ba. Kallonsa Fadila ta yi tana dariya ta ce, "Na san duk inda wannan budurwar na yayi take. Kyakkyawa ce sosai, har ina jin a raina ina so na ganta wallahi," ta faɗa tana binsa da wani irin kallo wanda ya fi kama da na tsokana. Jirar Zainab ta yi ta ce, "Na san dai dukkanta bata kai ni ba, don haka dole ne ma na je mu saba da juna ko don na yi mata screening sosai saboda za ta auri yayana." Haɗe rai ya yi shi a dole da gaske yake, ya ce, "Ke da wa za ki je har ku saba ɗin da ita?" Ba tare da ta kalle shi ba ta kurɓi juice ɗin da ke gabanta cikin glass cup ɗin da ke gabanta ta ce, "Da kai mana yaya, ni dai please zaka je next time dan idan zaka je next time dan Allah zan bi ka don mu saba da juna da ita sosai kafin ta shigo family mu." Zainab ta faɗi hakan a shagwaɓe kamar za ta yi kuka. Kallon gefen ido ya yi mata ya ce, "No, ba sai kin je ba don ba ta son hayaniya. Ki bari ba yanzu ma tukunna, na san idan na kai ki takura mata zaki da shegen surutunki," ya faɗa yana wani yatsa na fuska saboda ciwon kan da ke addabarsa. Kallon tsaf mom take yi masa don a zahiri ta san ƙarya yake yi, babu gurin wata mace da ya je hira, kawai ya faɗa ne don ya kare kansa, amma dai ta san definitely akwai abin da yake damunsa A tare da shi. Jifa-jifa yakan juya ya kalli Ummi, wadda tun da suka fara hira su sai dai kawai ta yi murmushi ba tare da ta sa musu baki ba. Miƙewa ta ce, "Ni kam zan wuce faɗina, asuba ta gari." Ummi ta faɗa hakan ba tare da ta kalli inda Abi ke zaune ba. Har ta fara tafiya ta tsinkaye muryar Mom a tsakiyar kunnenta kamar haka. "Please Aisha, ki tsaya ki tafi da mijinki." Miƙewa Abi yayi yana murmushi cike da dattako ya kalli Mom ya ce, "Ai ko baki faɗa ba Saratu, na san alkunya kawai Aisha take yi miki, don haka bari na bi matata." Dariya Mom ta yi ta ce, "Abi, ai na fi ka sanin Aisha mace ce mai kunya da alkunya, shi yasa take ce ribar zama da duk wanda Allah ya haɗa ta da shi saboda kawaicinta." Bai ce mata komai ba, haka ma Ummi da ta fara tafiya ba tare da ta waigo ba har ta fice daga falon. Abi na biye da ita sai famar rawar kai yake yi mata tamkar wani sabon ango. Jikinsa ya janyo ta suna tafiya tare har suka isa fat ɗinta a haka. Sake janyo ta yi jikinsa tare da kafe ta da limsassun idanunsa masu matuƙar narka mata zuciya ya ce, "Aisha ta, ina matuƙar jin kunyarki tun daga lokacin da na ƙuntata wa zuciyarki ta hanyar miƙa ki ga hannun hukuma ba tare da kin aikata laifin komai ba. Hasali ma duk abubuwan da kika aikata kin yi su ne domin farin ciki na. Don Allah Aisha, ki yafe wa mijinki ko zan samu zuciyata ta nutsu daga barin zargin rashin kyautatawar da na yi miki. Please Aisha." Ta ya kake tsammanin cewar Aisha za ta iya ƙullatar ka don kawai ka yi mata laifi, Abdul? Abin da na sani guda ɗaya ne. Hukuncin da ka ɗauka a kaina ya yi tsauri a gare ni, don har ya sa na fara maka wani kallo daga Abdul ɗina zuwa wani na daban. Haƙiƙa zuciyata ta cutu da hukuncinka a gare ni, Abdul. A tunanina ko da a ce wani ne ya baka labarin zan iya aikata abin da ake zargina da shi a wannan lokacin, kai mai iya ja ne akan hakan. Amma kuma sai gashi hakan ya zama tamkar alkhairi ne ma ni a gare ni. Ummi ta faɗa hakan tana kallon tsakiyar ƙwayar idanun Abi, wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Murmushi ta sakin masa sannan ta ci gaba da cewa, "Ba ni da wani zaɓi wanda ya wuce in yi uzuri a gare ka bisa laifinka, tare da kuma nuna maka cewa lallai ɗan adam ajizi ne. Haka kuma a muhallin da kake kai a matsayinka na uba, ko ma wane ne abin da kai shi zai yi, Abdul. Don haka ka kwantar da hankalinka. Daga rana irin ta yau kar ka sake kallon kanka a matsayin mai laifi a idanun Aisha." Shiru Abi ya yi still idanunsa na kanta, ji yake komai ta ƙara burge shi take yi. Yana son halayenta, musamman ma sauƙin halinta da kuma saurin yafiyarta. Tun da ya aure ta yau kimanin shekaru 35 bata taɓa yin jayayya da shi ba. Komai ya ɗora ta akai shi take yi ba tare da ta nuna masa rashin jin daɗinta a kai ba, ko da kuwa abin bai yi mata daɗi a ranta ba. Jikinsa a mace ce, amma Aisha haɗe bakinta ta yi da nasa guri ɗaya cikin wani irin yanayi da ke bayyana tsantsar shauƙinta a gare shi. Wata irin wutar ƙaunarsa ce ke ganiyar fuskarta tamkar za ta zautar da ita. Daga kallon farko a wannan lokacin ba za ka iya tantance ma'anar irin sumbatar da suke wa junansu ba, sabida hakan tamkar wani al'amari ne da ya fi faruwa a tsakanin tsofaffin masoya waɗanda suka yi nutso a cikin ƙoramar soyayya mara misaltuwa. Tsayuwar ce ta fara ƙoƙarin gagarar su, ba shiri suka zube a ƙasa bisa makeken kafet ɗin da ya yi wa falon ƙawanya suna mai da numfashi. Daga kan Abi har Ummi ɗin babu wanda bayyana alfarmar da shauƙin da suke ciki a game da junansu zai yi wa sauƙi. Kusan idan kun san gwani idan ya haɗu da gwana a wajen ƙwarewa a soyayya, to fa sai dai kawai a ja musu ƙofa a bar su su kaɗai. Shi yasa ni ma mai karanta muku da kuma mai rubuta da kuma marubuciyar muka ja musu ƙofa falon, don al'amarin dattijawan ya zarce tunanin Cibaɗo da kuma ni mai karanta muku. Balle in samu zarafin zayyano muku kadin jawabi.
Jan hankali, in ji marubuciyar. Jan hankali a gare ku matan aure, wallahi soyayya ba ta taɓa tsufa. Kar ki bari wai dan kin ga kin haifi yara masu yawa kuma sun kawo ƙarfi, ki ce ba za ki nuna mijinki tattali da ƙauna ba yayin da kuke gudanar da al'amarin sirrin kwanciyar aure ba. My dearest sisters, wallahi namiji komai tsufansa yana masifar son tattali da kuma zazzafar soyayya, musamman yayin da kuka keɓance daga ke sai shi. Kada ki taɓa bari mijinki ya ga gazawarki akan komai na zamantakewa. Ba sai lallai ta hanyar kwanciya ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda za ki yi amfani da su ki dasa wa mijinki tsantsar ƙaunarki ba tare da boka ko malam ba. Kun ga ɗan kissing ɗin nan da kuke rainawa, wallahi kar ki yi wasa da shi wajen yi masa su kala-kala. Idan ma baki iya ba, to ki koya, domin wallahi akwai wani irin ni'imtaccen sirri a cikin sumbatar juna wanda Allah ne da kansa ya sanya hakan ba tare da mun sani ba ta hanyar ƙawazucinmu. Yayin da ma'aurata suke gudanar da kissing a tsakaninsu, numfashinsu kan sarƙe da na juna tare da fitar da wani irin maganaɗisu mai haifar da zazzafar soyayya gami da ƙauna mai ƙarfin gaske a tsakaninsu. So please sisters, we have to be very careful akan wannan sirrin, kar ku yi sake da shi don Allah. In ji marubuciyar, ba kuma in ji ni ba. Sannan kuma marubuciyar ta sake cewa, kuma ban ce wata mara kunyar budurwar ta gwada ba, saboda san ba ɗabi'ar arziki ba ce a gare ki. Ki bari wani ƙaton banza ya yi kissing ɗinki ba tare da aure ba. Akwai tarin cututtukan da ake ɗauka ta hanyar kissing ɗin wani ƙato ba tare da dalili ba, don haka wallahi ku kiyaye haka. Washe gari da duku-duku Muzaffar ya fito cikin shirinsa na wata shaiɗaniyar shadda gizna brown color, sai faman baza yararin tsada take yi game da kyau. An yi masa ɗinkin Muhammad, hannunsa ɗaure yake cikin rantsatsen agogonsa na Rolex mai launin kalar golden, wanda ya ƙara haskaka tsintsiyar hannunsa. Duk da cewar kansa akwai hula, sam bai hana fitowar kwantaccen baƙin gashinsa wanda ya fi har ta tsintsiyar dokin wuyansa ba. Ƙafarsa sanye take cikin wani haɗaɗɗen takalmi mai ɗan yatsa wanda aka ƙera shi daga fatar damusa mai launin kalar brown da yarfan milik kaɗan a jikinsa. Wayoyinsa ya ɗauka ya zuba aljihunsa, sannan ya ɗauki ATM card ɗinsa ya sa a cikin wata cute ƙaramar wallet. Sannan ya fito, sai baza uban ƙamshi yake tamkar wanda aka tsamo daga ƙoramar ruwan turare. Duk wanda ya gan shi a wannan lokacin zai zata sam ba mutumin ƙasar Najeriya ba ne ba, saboda ya fi kama da Larabawan yankin ƙasar Misira. Shigar da ke jikinsa ce kawai za ta sa ka fahimci shi ɗin cikakken ɗan Najeriya ne kuma yankin ƙasar Hausa. Yana fitowa parking lot ya nufa, nan da nan guard ɗinsa suka taso da nufin su mara masa baya. Take ya ɗaga musu hannu ba tare da ya ce da su ƙala ba, yana mai sakin murmushin da ya yalwata kyawun da ke fuskarsa. Direct part ɗin Ummi ya nufa, inda ya same ta tana bacci. Sam bai tashe ta ba, ya samu ɗan takarda ya ɗan jotting kaɗan, sannan ya ajiye daga gefen bedside drawer ɗinta, sannan ya juya ya fice zuciyarsa cike da begen mahaifiyar tasa. Yana fitowa guard ɗinsa suka yunƙura suka buɗe masa ƙofa ya shiga. Lokaci guda ya saki wani shaiɗanin murmushi wanda ke fallasa sirrin kyawunsa, sannan ya ce, "No, ba sai kun bi ni ba, amma dai kai Solomon ka zo mu tafi tare saboda ina so ka dawo da motar gida. Ina son ɗan yi wata 'yar tafiya ne wadda nake son ta kasance sirri, ba na so kowa na gidan nan ya sani. Okay?" Sosai daga kai Solomon ya cike da biyayya ya ce, "An gama ranka ya daɗe, insha Allah babu wanda zai samu wannan labarin," ya faɗa lokaci guda yana mai buɗe gaban motar shi ma ya shiga, inda Muzaffar ya kasance a seat ɗin baya. Wata hamshakiyar Bugatti baƙa wuluk da ta ji uban tinted kamar bala'i ya suka shiga, inda suka mayar da ƙofar suka rufe, shi kuma Solomon ya figi motar a 360 sai babban filin jirgin da ke cikin babban birnin tarayya Abuja. Yana zuwa bai fi saura minti 5 jirgin nasu ya tashi ba, don haka a gaggauce Solomon ya faka motar, sannan ya fito ya buɗe masa ya fito tare da yi masa sallama ya nufi cikin reception airport.
Ƙarfe 6 daidai na bugawa jirgin su ya ɗaga daga Abuja zuwa Taraba. Cikin ikon Allah da hikimarsa suka iso garin Taraba lafiya. Sai dai tun da ya shigo cikin garin Taraba ƙirjinsa ke wani irin bugawa wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. Sai dai ya fi ta'allaka hakan da baƙon yanayin da yake ciki wanda umminsa ta fassara masa shi da sunan soyayya. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.